Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ce, "To, na gode." Ta buga ƙofar da ƙarfi. Nura ya kwanta ya lulluɓa yana ta salati. Da yake shi bacci ba a cin bashin shi, haka Nura ya dinga kokawa da shi har dai ya samu wahalallen baccin ya kwashe shi. Sau biyu yana mafarkin aljanu, sai ya farka a razane ya ci gaba da addu'a. Yana jin kiran sallah asuba ya fito, ya yi alwala ya tafi masallaci. Da ya dawo ɗakin Hassana ya wuce, ya shiga ya zauna a kujera, ya yi shiru. Ta gama azkar ɗinta ta tashi ta fita don kunna wuta da ta ɗora ta. Ta dawo ɗakin ta zauna, ta ce, "Baban Salim, lafiya kuwa? Na ga ka fito da asubar nan." Ya sauke numfashi ya ce, "Babu komai, yanayi ne kawai." Can ya nisa ya ce, "Dama ina so mu yi magana ne mai mahimmanci." A zuciyarta ta ce, "An zo wajen." Ya ce, "Ina so mu haɗu mu gyara rayuwar aurenmu ne dama. Duk abubuwan nan da nake miki zan daina insha Allahu. Ke ma sai ki ɗan gyara wasu abun. Ki guji ɓata mini rai, ina so mu samu zaman lafiya." Hassana ta ce, "To, alhamdulillahi. Ni dama Baban Salim ai tuntuni nake so mu yi irin wannan zaman. Kai ne ka ƙi fahimta ta. Insha Allahu ni ma zan dinga kiyayewa." Ya ce, To da me da me kika ce mini za ki siya kwanaki?" Ta ce, "Ban ce zan siya komai ba." Ya ce, "A'a, kin ce za ki canza wanda waya mana." Ta ce, "Ai ka ce ba shi ne a gabanmu ba." Ya ce, "Kuma yanzu ba gyara za mu ba? An jima zan ciro kuɗi na baki sai ki siyo duk abin da kike buƙata." Ta ce, "To, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ko amin, ko amin ya kasa cewa don takaicin fitar kuɗin yake yi. Haka kuwa aka yi, ya je ya ciro kuɗin, sai ga 50,000 cash ya kawo wa Hassana. Tana murna da farin ciki sosai kuwa, shi kuma jiki a mace. Ta ce, "Ni akwai wata hoda da Husaina take nema, ta ce za ta turo maka hotonta ta WhatsApp." Gabansa ya faɗi tunawa da WhatsApp ɗin, ya ce, "Ta tura miki kawai, sai ki nuna mini idan na dawo, idan kuka yi chat, idan na dawo sai ki nuna min." Ta ce, "To, ikon Allah, saboda me?" Ya ce, "Ba komai, kawai na gaji ne." Har zai fita ya dawo, ya miƙa mata makullin ɗakinsa, ya ce, "Yauwa, daga yau ki dinga kwana a ɗakina, babu wani amfanin raba ɗakin yanzu, tunda mun fahimci juna." Hassana ta ce, "Oh Baban Salim, kana ta kashe ni da mamaki fa, ina godiya." Ya ce, "Ki gode wa Allah kawai." Ya fice, babu jimawa ya dawo da tarkacen magani, ya ce, "Ungo, wannan maganin basir ne, ki dafa mini." Ta karɓa tana ɗaurewa saboda dariyar da ta zo mata. Ita da ya ce basir ne, ta a zatonta ma ƙarya yake yi kenan. Ya san da cutar amma ya ƙi neman magani sai da ya ji uwar bari. Ta ce, "Baban Salim, basir ne ya same ka?" Ya ce, "Eh." Ya fice ba tare da ya jira cewarta ba. Ta dafa maganin. Da ya dawo da daddare ya kafa kai ya kwankwaɗa. Ana idar da sallar isha ma ya dawo ta kuwa ta ci kwalliyarta cikin rigar bacci tana jan shi da fita. Yana matsewa. Da yaran suka yi bacci sai ta ɗauki Aiman suka tafi ɗakinsa. Shi dai addu'a ya yi ya kwana saboda baccin da yake idonsa. Ita kuwa sai da ta yi kallo sannan ta kwanta. Suka kwana lafiya ƙalau.
Washe gari misalin ƙarfe 10, Nuratu ta haɗe duka kayanta a akwatinta, ta yi sallama da 'yan gida. Baba ya zaunar da ita ya ce, "To Nuratu, kin ga dai duk wanda ya janyo ka jikinsa, duk wanda ya janyo ka jikinsa shi ba maƙiyinka ba ne. Saboda haka dole ki bi umarnin Kabiru shi da matarsa. Yi na yi, bari na bari. Kar ki sake na ji an kawo mini ƙorafi a kanki. Wallahi sai na saɓa miki, kuma sai dai ki nemi inda za ki zauna ba dai gidan nan ba. Ba zai taɓa yiwuwa na aurar da 'ya kuma ta zauna mini a gida ba. Banda kin zaɓa wa kanki haka, ai da tuni kin auri mutumin arziki, kina can ɗakinki hankalinki kwance. Yanzu kuwa sai ki ta zama, ƙila ma har ki tsufa a gida bai dawo ƙasar ba. Allah ya kyauta." Kalaman da suka raba ta da Baba kenan. Saboda haka ta tafi jiki a mace. Ana kiraye-kirayen sallah azahar. Nuratu ta sauka a gidan Kabir. Lokacin baya gida, Nawwara ta tare ta da murnarta tana cewa, "Babbar baƙuwa ta ƙaraso, ko da yake ma yanzu kin zama 'yar gida. Sannu da zuwa." Ta ce, "Yauwa anti, na gode." Ta yi wanka, ta yi sallah, tana cikin cin abinci sai ga kiran Kabir. Ta ɗauka ta gaishe shi, ya ce, "Kin taho?" Ta ce, "Ai har na ƙaraso ma." Ya ce, "Masha Allah." Bayan ta gama ta fito falo suna ta fira da Nawwara. Nan take faɗa mata ta samu aikin koyarwa a wata firamare, tana zuwa kullum daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 2. Nuratu ta taya ta murna. Nawwara ta ce, "Kin ga yanzu ke kaɗai za mu dinga bari a gidan nan kenan. Sai na dawo." Nuratu ta ce, "Ai babu komai, Allah ya taimaka." Nawwara ba ta taɓa haihuwa ba saboda tana da matsala a mahaifarta. Suna zaune lafiya da Kabir, kuma tsawon shekaru da suka yi bai damu da matsalar rashin haihuwarta ba. Mafi yawan lokuta ma shi ne yake nuna mata muhimmancin yarda da ƙaddara. Yana kyautata mata da ba ta taɓa kulawa daidai, yana ba ta kulawa daidai gwargwado. Sai dai akwai wata ɓoyayyiyar halayyarsa wacce hankalinta bai kai kanta ba. Ballantana ta yi nazari. Ballantana ta yi nazari. Ba ta taɓa sanin Kabiru manemin mata ba ne, saboda yana yin komai cikin tsari, sannan ba mai tsananin da za ta yi saurin gane ya yake ba. Sau uku tana ɗauko wata yarinya cikin 'yan uwanta domin ta zauna a gidan, ko za ta samu ta rage kewar zaman kaɗaici. Sai yaran sun zo suna murnar zaman gidan, daga ƙarshe sai su rikiɗe su ce su ba za su zauna ba. Duka su ukun ba ta gano dalilin barinsu gidan ba. Kabir baya iya ɗauke kansa a kan mace. Ƙananun yaran nan su uku duk ya gwada masa halinsa, amma bai samu cikar muradinsa ba. Wannan halin nashi ne yake korarsu daga gidan. Dangi duk an sani, ana kallonta a fanko domin har mahaifiyarta ta sani, amma ta ƙi faɗa mata, kuma ta hana a faɗa mata. Sai dai ta taka mata birki akan sake ɗaukar wata yarinya da sunan riƙewa. Ta ɓoye mata ne saboda ta zauna lafiya da mijinta. Sai dai tana yawan yi masa addu'ar shiriya saboda Kabir yana da kirki, yana girmama mutane. Wannan halin ne kawai matsalarsa. Da daddare bayan ya dawo sun gaisa da Nuratu, ya tambaye ta ta taho da kayan lefenta? Nan ta sanar masa ai bai yi mata lefe ba. Sai kuwa ya hau faɗa yana cewa, "Me yake nufi ne kenan? Wannan fa ya samu dama da yawa wallahi. Ga cutarwa da yi miki, kuma saboda samun sake ma ba zai yi miki lefen ba. Ki bani lambarsa." Gabanta ya faɗi saboda ba ta so wani ya gano Abdul shi kansa ba son auren yake yi ba. Ta sunkuyar da kai ta ce, "Yaya, ba haka ba ne, ka san bai daɗe da tafiya ba. Duka wata 2 kenan. Yanzu ma albashin shi wannan watan ne fa ya ba da sadakin, ya ce gaba zai yi mini lefen." Ya taɓe baki ya ce, "Allah ya kyauta, wannan auren ma sam inda an bi shawarata da an bar shi." Nawara ta ce, "A'a, ka daina cewa haka honi, tunda suna son junansu.
Komai zai daidaita. Ta ce, tashi mu je na samo miki kaya. Na san naki duk sun tsufa. Nawara ta ce, mu je na raka ku, dama ina son siyan wani kore. Ya ce, a'a, rubuta mata dai ta ɗauko miki. Kullum sai kin fita, ko gajiya ba kya yi? Ganin ta canza fuska kamar ba ta ji daɗi ba, ya murmushi ya ce, ke wai ba kya ganewa ne me nake nufi ne? Ba ne? Ni dai ki tafi ki yi wannan shirin naki mai gigita ni. Ni kawai ina dawowa na ganki a turakata. Ya fi miki wannan fitar. Ta yi murmushi tana faɗa wa Nuratu sunan kori ɗin. Suka tafi tana cewa sai sun dawo. A hanya yake ce mata, yanzu ke Nuratu, kina tunanin nan da shekara nawa mijinki zai dawo? Ta ce, eh to, da zai tafi je ya ce shekara 2 zai yi. Yanzu tun da an yi aure ƙila ma ba zai kai hakan ba. Ya murmushi ya ce, kuma ke za ki iya riƙe kanki har tsawon shekara 2? Ta ce, to yaya? Ka ce zan zauna a gidanka. Ai idan ma an kwana biyu zan iya komawa gidan yayan babata. Sun ce na koma can sai na jira sanda zai dawo. Idan kuma babu dama sai na fara wata sana'ar na dinga yi wa kaina komai. Ya ce, Nuratu kenan. Ni fa ba wannan riƙe kan naki nake nufi ba. Ai bai kamata ma mace ta dinga ciyar da kanta ba. Ballantana ma irinki wacce ta haɗa komai da namiji zai so. Ya gangara gefen titi ya faka motar. Ya kashe ta da kallashi da alamar tambaya dalilin tsayarwa. Sai ya kafe ta da kallo da ya saka ta tsarguwa da kuma faɗuwar gaba. Ta kau da kai daga kallon shi a bazace ta ji hannunsa a kan nata. Ta kalle shi da sauri. Sannan ta kalli hannun nashi. A hankali ta zare hannunta don ba ta manta wane ne shi ba a wajenta. Shi ba muharraminta ba ne, ko ba ta taɓa aure ba, ba muharraminta ba ne. Ko da hannunta ne bai dace ya taɓa ta ba. Yayi menene? Ya ce, wato Nuratu, akwai maganar da nake son mu yi da ke mai muhimmanci. Shi ya sa na nemi mu fita mu biyu. Ta yi shiru tana sauraron sa. Ya ɗan yi shiru yana jujjuya kalaman da zai furta sannan ya ga kunyar mara kunya ai asara ce. Don haka ya fara magana kai tsaye. Nuratu, wani irin auren ana yin shi ne kawai saboda rufin asiri da neman kamala a idon jama'a. Kin ganni a haka kamar ina samun cikakkiyar natsuwa da matata, amma a baɗini ba haka abin yake ba. Wallahi Nawwara sam ba ta san zaman aure ba, don dai ina da haƙuri ne kawai. Shi ya sa har muka kai haka. Dama can maleji nake yi, ballantana ma kuma yanzu da ta fara fita koyarwar nan. Idan ta dawo ta yi girki da dare ya yi da na matso kusa da ita sai ta fara ƙorafi tana cewa ita fa a gajiye take. Cikin kwanakin nan lamarin ya dame ni, ina tsoron na kasa jurewa. Nuratu, na san a yanzu kin riga kin san maza. Wannan mara kirkin mijin naki ya cuce ki, ya lasa miki zuma a baki. Ta dai yi shiru tana so ta ji ƙarshen zancen. Ta gama sakankancewa so yake ya saka ta ta nemi saki a wajen Abdul don ta samu wanda za ta aura ta samu rayuwa mai inganci. Sai dai tana nazarin me yasa zai sanar da ita matsalar iyalinsa. Kabir ya ci gaba da faɗin, Nuratu, ke ƙanwa ce a wajena. Na san ba za ki kasa taimakona ba. Wannan alaƙar da nake son mu ƙulla ni da ke sunanta taimakon juna, domin za mu dinga yin abin da Hausawa suke cewa ban gishiri na baka manda. Yaya alaƙa? Ta tambaya da mamaki. Ya ce, alaƙa mai ƙarfi ma kuwa. Ina roƙon wannan alfarmar a wajenki Nuratu. Mu dinga rage wa junanmu zafi. Tun da ke kin saba da maza, kuma yanzu babu damar samun su. Ni kuma ga yanayin matata. Kin ga ke ƙanwata ce kuma matar aure. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Mun gode.